Gyaran wata rijiya wacce har yanzu al'umma suna amfana da ita. Yake saboda ƙurewar lokaci zan ɗau abin a gurguje. Na biyu kuma, waccan shekarar sai zamanto mun nemi wata makaranta ta iyalan shahidai, ko mu ce iyalan shahidai ne suka fi yawa a makarantar. Muka ɗan ga wasu 'yan matsaloli da suke fama da su, muka je garin Bargi, aka kwana a can, aka kwana ana aiki, aka wuna ana aiki, aka ɗan yi gyare-gyare na ajujuwa da kuma ƙarin wata rumfa ma dai da sauransu. To alhamdulillah, wannan shekarar ma dai a daidai gwargwado abin da muka ɗan iya yi, za mu iya cewa dai bai taka kara ya karya ba. Mun yi ƙoƙari daidai gwargwado. Akwai iyalan shahidai ɗin da za mu biya musu school fees, ma'ana kuɗin makaranta kenan. Wannan kamar shine aikinmu na wannan shekara ɗin, abin da su waɗannan matasa suka haɗa da kansu wanda za su yi a matakin abin da ya shafi taimakawa. So wannan dai a taƙaice, duk shekara zai zamanto cewa akwai wani ɗan abu wanda za su ɗan iya gabatarwa na kamar tallafi ɗin. A wannan dai shine kamar 'yan aikin da suka yi a wannan shekara ɗin. Da haka yanzu abin da yake gaba gare mu, kamar yadda aka faɗa, shine jawabin babban baƙo, wanda alhamdulillah wannan shekarar tun bara mun yi yunƙuri, Allah dai bai ƙadarta ba, amma wannan karan gashi mun sami bakuncin wakilin 'yan uwa na wannan gari, Dr. Sunusi Abdulkadir Koki, wanda kuma alhamdulillah muna tare da shi. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu gayyace shi zuwa wannan mumbari mu ji jawabansu masu albarka. Fatanmu shine a nutsu, a saurara, a ji abin da su malam za su gaya mana a wannan maulidi da kuma waɗannan abubuwa da aka gabatar a gabansu. Nake cewa falyatafaddal mashkuran masbukan bis salawati ala Muhammad wa ali Muhammad.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله أجمعين الطيبين الطاهرين المعصومين، لا سيما صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ‘Yan uwa masu girma, na yi mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ina ƙara taya mu murna dangane da waɗannan kwanaki na Amirul Mu'minina. Shi Rajab watan Amirul Mu'minina ne, Imam Ali. Duk da cewa akwai abubuwa daban-daban da suka faru a wata ɗin, amma dai bai fidda watan daga cewa shi wata ne na Amirul Mu'minina ba. Akwai abubuwa daban-daban idan mutum yana bibiyar tarihi da suka faru a wannan wata mai albarka, kasancewarsa wata mai wato wata abin haramtawa. Ma'anar abin haramtawa, wanda wato ba a yin yaƙi a cikinsa, ko da ma lokutan da ake yaƙe-yaƙe ne, kuma saɓo ana ninka zunubinsa a cikinsa, duk kuma lokaci guda ana ninninka aikin lada. Shine ma'anar wata mai alfarma, wato shaharul haram haka ake cewa. Watan Amirul Muminina ne, saboda a cikin watan aka haife shi, wato kaga Allah ya zaɓan masa wata na musamman da ya fi so a haife shi a ciki. Sannan kuma aka haife shi a ɗaki, wato aka haife shi a haramin Makka. Ka san kewayen Makka akwai wurin da ake ce masa harami. Tun da farko shi kansa Makka ana ce mata Baladul Haram, wato Shaharul Haram, Baladul Haram. Sannan kuma a cikin wato ainihin Baitul Haram, wato ɗaki mai alfarma kenan, ɗaki mai girma, ɗaki mai daraja, ɗakin Ka'aba. Sa'annan kuma Kamar yadda muka sani, yana fitowa duniya ya fito da ambaton Allah Subhanahu wa Ta'ala, sannan kuma abin da ya fara sawa a bakinsa shine yawun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Inda za ka kalli Imam Ali, komai nasa na musamman ne. Wato ainihin watan haihuwarsa na musamman, garin haihuwarsa na musamman, wurin haihuwarsa na musamman, mahaifiyarsa ta musamman, mahaifinsa na musamman, mai renansa wato manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na musamman. Sannan kuma abin da ya fara ci ko ya fara sha abu na musamman shine yawun Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kuma ya taso yana matashi tasowa ta musamman. Sa'an nan ya yi aure da mace ta musamman, kuma salon auren ya zama salo na musamman. Domin kaga ai shi ne wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala da kansa ne ya ɗaura aurensa, kamar yadda dukkanin musulmin duniya wato suka zama shaida akan wannan. Imam Ali ɗan Abi Ɗalibi wato yana daga cikin mutane ‘yan kaɗan waɗanda suka zama cikakkun mutane. Kun san lokacin da Allah Ta'ala ya busa wa Annabi Adamu rai, sai ya yi wa mala'iku jarrabawa. To a cikin mala'ikun hadda wato Shaiɗan. Wasu na ƙoƙari su ce ai shi Shaiɗan Iblis shi ba mala'ika ba ne, shi aljani ne. Amma batutuwa da yawa sun tabbatar da cewa a'a, shi ma mala'ika ne, illa iyaka wato ya kasa cin jarrabawa ne lokacin da aka yi masa jarrabawa. To kaga a daidai lokacin da Allah Ta'ala ya ce da mala'iku su yi sujada ga Annabi Adam, sai suka ƙi. Me dalilinsu? Suka ce ai Allah Ta'ala ka sanar da mu cewa wannan da ka halitta ɗin nan shine mutum, kuma yana da matsaltsalu. Ka gane ai. To sai Allah Ta'ala ya ce musu, inni a'lamu ma la ta'lamuna. To ai na san abin da ba ku sani ba. Ma'anar na san abin da ba ku sani ba, a cikin mutanen da na sanar da ku cewa suna da matsala, to akwai cikakkun mutane waɗanda sun ma fi ku, ku mala'iku. To waɗannan mutanen cikakku, to akwai Imam Ali a cikinsu, shi ne ma na biyunsu a halittar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Do Allah mu buɗe bakunanmu, mu ƙwalla salati ga Annabi da alayensa, amma hadiya ga Imam Ali, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Shi Imam Ali fa shi ne wanda wato mutum uku suka ɓoye darajarsa da matsayinsa. Mutum uku ne, na'am, wasu malaman suna cewa mutum biyu ne suka ɓoye Imam Ali, amma dai gaskiyar magana bincike ya nuna mutum uku ne suka ɓoye Imam Ali ɗan Abi Ɗalibi. Amma duk da haka matsayinsa da darajarsa da falalarsa da bayyanarsa ta fi ta kowa da kowa. Kai, wannan abu da ban mamaki. Mutum na farko da ya ɓoye wane ne Imam Ali su ne maƙiya, maƙiyi, wato maƙiya sun yi iyakacin ƙoƙarinsu wajen ɓoye wane ne Imam Ali. Idan aya ce aka ci karo da ita tana maganar Imam Ali, tun da ba za a iya goge ayar ba, sai a tawilin ta. A nemi wani can sai a jefa masa a ce ai wane da wane take nufi. Haka idan ruwaya ce ita ma sai a murguɗa ruwayar in ba za a iya ɓatar da ita ba gaba ɗaya. Maƙiya kenan. Haka nan masoya ma. Masoya ma sun ɓoye matsayin Imam Ali, sun ɓoye darajar Imam Ali, sun ɓoye falalar Imam Ali. Me yasa? Saboda tsoro, saboda taƙiyya. An yi lokacin da wato idan mutum ya kuskura ya kawo ruwaya wadda yake faɗar matsayin Imam Ali, to za a kashe shi ne. Tarihi ba zai manta abin da ya sami wato ainihin Nasa'i ba, mashahurin malamin hadisin ne, malamin hadisin nan ko wanda ya littafin nan da ake ce masa Khasa'is Amirul Mu'minina. An ce bayan ya kammala wannan littafin ya fara shiga duniya, sai waɗansu suka yi ƙungiya suka zo suka same shi, suka ce mun ga littafin da kai wanda kake faɗan matsayin Ali ɗan Abi Ɗalib. Ya ce eh haka ne. Ka yi ƙoƙari ka kawo hadisai da yawa ga sanan burjik. Ya ce haka ne. Suka ce to ina littafi kuma wanda yake magana kan falalar Mu'awiya? Sai ce ku yi man afuwa, ni ban sani ba. Suka ce wallahi sai ka faɗa. Yace to ga hadisi ɗaya da na sani. Yace wata rana manzon Allah ya kira wannan gwarzon naku cewa ya zo zai rubuta wahayi, shi kuma sai ya ce abinci yake ci, har ma a lokacin annabi ya ce masa kada Allah ya ƙosar da shi. Ya ce wannan kawai na sani. Daga nan suka rufe shi da duka, wanda wannan ya sanadiyar komawarsa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan ya sa da yawa daga mutane muminai suka rinka ɓoye matsayin Imamu Ali don kada abin da ya faru ga sauran su ma ya faru da su. Inda da lokaci da sai mu ta ƙaƙulo mutanen da aka kashe da sunayensu, da mutanen da aka yanke wa hannu, da mutanen da aka yanke wa ƙafa, har ma da mutanen da aka yanke wa harshe. Duk akwai su a tarihi. To sai mutum na uku wanda ya ɓoye wato ainihin matsayin Imamu Ali, shi ne shi wannan ba saboda tsoro ba ne, kuma ba saboda wato ainihin ƙiyayya ba ne. Shi ne mutumin da ya ji tsoron ya taka tsantsan kar ya faɗi matsayin Imamu Ali waɗansu kuma su halaka. Wato Imamu Ali yana da matsayi, ina da darajoji ta yanda ma idan a ko'ina ka ce za ka faɗi wani matsayin nasa, to wani ma fa sai ya halaka saboda yanda zai kalli Imamu Ali. Sai dai idan ka san in ka faɗa kuma sai ka zo ka yi fassara fa, sai ka yi fassara. Wato alal misali, akwai ruwaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa idza arafta, in ka san su Imamu Ali, ka san su, ka san matsayinsu, fasna ma shi ita, to ka yi abin da ka ga dama. In dai ka san su Imamu Ali, to aikata abin da ka ga dama. To wasu kam sun halaka da wannan hadisin, amma sharhin wannan hadisin shine wato ainihin cewa idza arabta fasna ma shi ita min qalilil khairi aw kathirihi. Wato in dai ka san su Imamu Ali ka tsira ka gama, yanzu abin da ya rage ka yi ƙoƙari ka yi alhairi. In ka samu dama ka yi da yawa, in ma ɗan kaɗan ka yi, tunda dai wato ka yi alhairin, to ka tsira ka gama albarkacin suwa, albarkacin su Imamu Ali ɗan Abi Ɗalibi. To da Allah a wannan gabar bari mu yi alhairi mana da babban murya, shine ta hanyar ƙwalla salati ga Annabi da alayensa. Kafin na aje abin magana, tun da na ga magariba ta doso, zan so na yi mana matashiya dangane da wani matsayin Imama Ali a daidai irin wannan rana. Babu shakka an yi wato hasashe mai kyau da aka sa wannan maulidi na Imamu Ali a irin wannan rana, wato ranar da ake ce mata Yawmul Maba'ath. Ita kanta Yawmul Maba'as tana nuna matsayi da daraja ta na Imamu Ali. Maba'ath wato ainihin daga ba'atha ne, daga ba'atha aka ciro wannan kalma ta maba'ath, wato ainihin kamar wato wuri da aka saukar da, kamar rana ce ta tunawa da wuri da rana da yanayin da aka fara saukar da Alkur'ani mai tsarki. Wato wannan rana da muke ciki 27 ga watan Rajab, to a irin wannan rana ne aka fara saukar da Alkur'ani. To a ina manzon Allah yake sanda aka fara saukar da Alkur'ani? A garin Makka, kuma a cikin kogon Hira. To me manzon Allah yake yi a cikin kogon Hiran nan?
Ibada yake yi. Akwai wani malami da aka tambaye shi aka ce da manzon Allah yake zuwa kogon Hira me yake yi? Sai ya ce zama ɗai shi ka yi. Wato wai zama ɗai manzon Allah kawai yake. To ai kaga wannan bai bada ma'ana ba ai. Kawai manzon Allah ya shiga kogon Hira kawai ya zauna? A'a, ibada yake yi. Ibada yake yi. Abin da ya jawo wancan mutumin ya amsa waccan tambayar da cewa manzon Allah wai kawai jigum yake yi kawai in ya shiga kogon Hira, saboda shi ya ɗauka cewa wato kafin a fara yi wa manzon Allah wahayi wai manzon Allah bai san Allah ba. Haka ya zata. Shi yasa kaga tunda a gurinsa manzon Allah bai san Allah ba, to in ma ya shiga kogon Hira zama kawai yake. Alhalin ba haka al'amarin yake ba. Shi dama annabi, su annabawa tun fil azal annabawa ne. Kuma lokacin da suna cikin mahaifiyarsu su annabawa ne, kuma sun san su annabawa ne. In abin da baka hujja da Alƙur'ani ne, kalli kisar Annabi Isa mana. Annabi Isa ran da aka haife shi aiko? Ran da aka haife shi, ka gane ai, ya ce me? Inni Abdullahi, ni bawan Allah. Ɗan jinjiri fa, ran da aka haife shi fa. Kun ga ya san shi annabi ne. Yace inni Abdullahi, ni bawan Allah ne. Ataniyal kitaba, kuma Allah ta'ala ma ya saukan min da littafi. Sannan kuma waja alani nabiya, ni annabi ne. To idan Annabi Isa wanda bai kai Muhammadun Rasulullahi ba, haka ne ko ba haka ba ne? Yana ɗan jinjiri ya san shi annabi ne, to ina kuma ga ubangidansa wato Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka manzon Allah yana kogon Hira. To amma abin tambaya na gaba, a lokacin da yake kogon Hira shi da wane ne? Amsa, shi da Imamu Ali ne. Su biyun nan ne suke shiga kogon Hira suna bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Idan abincinsu ya ƙare, Imamu Ali ne yake fitowa ya je wurin Sayyida Khadija ya ce to abincinmu ya ƙare, mun zo mu sake yin guzuri, ya karɓa, sannan sai ya kai su ci gaba da zama suna bautar Allah subhanahu wa ta'ala, wato ainihin suna itikafi a kogon Hira. Wannan kaga matsayi ne da daraja ta Imamu Ali. Lokacin da mala'ika Jibril ya fara zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da wahayin farko, ya zo ya fara karanta wa manzon Allah bismillahir rahmanir rahim, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. To lokacin da manzon Allah aka fara karanta masa wannan ayar, mala'ika ya zo bakin kogon Hira ne, sai ya tsaya tsakanin sama da ƙasa yana fuskantar ƙofar. Sai manzon Allah ya fito ya kalle shi haka, sannan sai ya karanta masa wannan ayar. To bayan wahayin ya gama sauka, sai Imamu Ali ya kalli manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce ya Rasulullahi, wannan wane ne a cikin mala'iku kuma? Sai manzon Allah ya ce ya Ali, kana ganin abin da nake gani kuma kana jin abin da nake ji. Wato kaga tun ranar farko Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna wa Imamu Ali mala'ikan da ya kawo wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wahayi. To kaga ba shakka wannan ma ya nuna daraja da matsayi wato na Imamu Ali, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Don Allah mu ƙara buɗe bakunan mu, mu ƙwalla salati ga annabi da alayensa albarkacin Imamu Ali. Zan yi ƙoƙarin dakatawa a nan na kulle mana da cewa daga cikin wato nakan faɗa cewa amfanin mauludodi na manzon Allah ne ko na sauran imamai shine a ɗauki darussa daga rayuwarsu don a yi koyi da su. To haka ma imamai irin su Imamu Ali, amfanin mauludinsu shine a ɗauki darussa don a yi koyi da su. Daga cikin babban abun komai na Imamu Ali abun koyi ne, amma fa daga cikin babban abun koyin Imamu Ali har da ƙoƙarinsa Na haɗa kan al'ummar musulmi. Kun ga tamsiliyar nan da aka yi mana? To ai ita ma tana tabbatar da haka ne, ko ba haka ba? Wanda ya san Imamu Ali, ya san darajojinsa, ya san matsayinsa, ya san jarumtakarsa, ya san ƙarfinsa, ka gane ai, zai yi mamaki ya ga a tarihin musulunci ba Imamu Ali ne ya zama halifa na farko ba. Zai yi mamaki. Da me aka fifice shi? Babu. Abin mamaki na biyu shine, me yasa Imamu Ali bai amfani da ƙarfinsa ba, bai amfani da takobinsa ba, bai yi amfani da magoya bayansa ba ya ƙwaci wannan halifancin daga hannun waɗanda suka yi masa ƙwace? Me yasa bai yi haka ba? Amsa, saboda kiyaye haɗin kan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da a ce Imamu Ali ya ɗaga takobinsa ya ƙwaci haƙƙinsa, ta iya yiwa ya ƙwata. To amma fa in ya ƙwata, wato yaƙin da za a gwabza, yamutsin da za a yi, to tarihi ba zai zo mana da cikakken labarin musulunci ba. Mai yiwuwa sai dai wani labari izo mana a ce an aiko wani annabi, kuma daga baya dai yana mutuwa sai sahabbansa suka kama yaƙe-yaƙe, suka karkashe juna. Mai yiwuwa ma mai ba da labarin ya ce saboda neman mulki, ƙarshe dai addinin na haƙiƙa ya ɓata, da littafin na haƙiƙa shi ma ba a gan shi ba. Shikenan. To saboda hibzul wahada sai Imamu Ali ya bi, wato ainihin ya tafi da su a inda suke, kuma yana ba da gudunmawa fa. Karka ce wai fushi i koma gefe ya ce ba ruwa na musuluncin ma ya rushe. A'a, yana ba da gudunmawa. To babu shakka wannan abun koyi ne a wannan zamanin namu. Mu ci gaba da ƙoƙari wajen ƙoƙarin haɗa kan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba sai na ce mu ma wai almajiran Malam Zakzaky mu ci gaba da haɗa kai ba. Ka gane ai, sai na faɗi haka. Idan dai har mu ne muke ƙoƙarin musulmi su haɗa kai, to don Allah ba abin kunya ba ne a ce kuma mu ma sai an ce kuma ku haɗa kai. Ka ga ai abin kunya ne wannan ko? Saboda haka mu ci gaba da zama uwa ɗaya, uba ɗaya, ‘yan uwan juna, mu yi aiki tare. Kada mu yadda wato ainihin masu burin su tarwatsa wannan tafiyar ta Malam Zakzaky su raba mu. Na san ba za su iya ba, na sani ba za su iya ba, domin al'amarin dashin Allah ta'ala ne. To amma wato ainihin mu wace gudunmawa muka bayar ta hana su rusawar, ko kuma wace gudunmawa muka ba su a ƙoƙarinsu na rusawa? Kaga shine yafi muhimmanci ko? Muna fatan Allah ta'ala ya sa mu zama kamar inda jagoran mu Allama Sayyid Ibrahim Zakzaky yake so mu zama. Kamar yadda kuka sani, Malam Zakzaky yana so wato ainihin mu yafe wa juna, wato mu haɗu mu yi aiki tare. Yana so kuma wato mu manta da abin da ya faru a baya, yana so mu buɗe sabon shafi. Kuma Allama Sayyid Zakzaky yana fatan wato ya zamana kan cewa duk abin da za mu yi, mu yi shi saboda neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yana daga cikin wasiyoyin Allama Sayyid Zakzaky masu tsada. Allah ya sa mu zama kamar yadda yake so. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa kariya, Allah ya sa mu a cikin mataimakansa na gaskiya, har mu riski Imamul Hujja ajjalallahu farajahu sharif. Wannan wato ainihin forum na reinforcement ko na wato ainihin agaji zan ce, ko kuma ƙarfafa. To, Allah ya saka muku da alhairi. Babu shakka an yi ƙoƙari sosai, kuma haka ya kamata a ci gaba da a ce kowane ɓangare na 'yan uwa suna irin wannan ƙoƙarin. Ka ga ma ba sai ya zamana muna gogoriyon aiki ba. Yanzu wannan forum ɗin na reinforcement, kaga sun yi ƙoƙari ai ko? Can sai mu ga wani forum su ma da suke jin su ma lalle sun isa almajiran Malam Zakzaky, sai mu ga sun zo sun yi wani abu kamar wannan ko wanda ya fi wannan. Kaga ai wannan shi ya fi kamata ko? To Allah ya sa mu dace, Allah ya saka muku da alhairi. Duk wanda suka taimaka har aka yi nasara a wannan maulidi, su ma Allah ya saka musu da alhairi. Ko da ku taimakon da farin ciki ne da murna, Allah ta'ala ya kai gaban Imamu Ali Allah ya tara mu a gaban Imamu Ali kamar yadda muka taru a nan, albarkacin Imamu Ali, albarkacin mai ɗakin Imamu Ali, albarkacin 'ya'yan Imamu Ali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Muhammad. To, alhamdulillah, malam, muna matuƙar godiya. Allah ya saka da mafificin alkhairi. Allah kuma ya mai da ku gidanku lafiya. Allah ya ƙara lafiya da ƙwarin gwiwa. Alfarmar Imam Ali Amirul Muminin. Allah ka nuna wa Sayyid Hafizahullah yadda yake so a cikin almajiransa. Allah ka nuna masa yadda yake so a cikin masoyansa da maƙiyansa. So wannan kamar kashi na farko kenan, insha Allahul Azim, wanda za a je a yi sallah. A ɗan akwai ɗan abun walima zan ce dai haka nan dai, ko da dai ba shi da yawa, in Allah yadda muna sa ran zai kewaya idan an yi sallah, sai kuma a ɗora da su waɗannan 'yan wasannin da zai zamanto an kammala da su. So kuma za mu nemi su malam ɗin koya a yi mana addu'a, ba an tashi gaba ɗaya ba kenan, amma tun da su za su tafi ne, sai ya zama an yi addu'a, daga nan kuma sai a je a yi sallah.